Yanzu ga ADC ta zo tana so ta tunkuɗa gwamnatin jam'iyyar APC ma gabaki ɗaya ta tara ta a gefe, ita ta karɓi ƙasa.
Ita magana ADC, bari ka ji, in Allah ya lalata jarin mutum, kakka yadda ku haɗa kuɗi. Su Malam Nasiru ko wucewa suka zo suka yi maka sannan in ba sai abu ya lalace ba sheki nake. SDP ta taso da karshashi da mutunci. Kalli daraja irin ta Almustapha wajen talakan arewa. Wallahi yana zuwa da ya haɗa jari da mai karyayyen arziki. Yanzu kana jin Almustapha wucewa kawai Malam Nasiru ya zo ta SDP ya yi musu sannan Allah ya rushe ta. To wannan masifar ita ta shigo ADC. Matsalolin nan in na arewa ne, ana haɗuwa Kirista da Musulmi a zauna, fastoci da malamai, sarakuna na kowane ɓangare, mata da matasa. Maganin me aka taɓa yi ƙwaya ɗaya a arewa? Wacce matsala aka taɓa magancewa? Har yau ana faɗan ƙabilanci, har yau ana faɗan addini, har yau akwai matsalar tsaro, har yau ba mu da wuta, har yau ba mu da ruwa, har yau ba mu da aikin yi. Yau shekara 3 Tinubu ta fi shekara 8 ɗin Janar Buhari da aka sa rai, wanda Tinumbun nan shekara 3n shi ba wanda ya sa rai da rahama, amma Allah ya kutso cikin mulkin Tinubu ya kawo ta.
To haka yake, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zauren demokuraɗiyya. Shiri ne da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan waiwayi al'amuran yau da kullum. To kamar kullum, ni suna na Sha'ab Abdullahi kuma ni ke jagorantar shirin. A tare da ni a cikin zauren akwai babban bakonmu.
Jamilu Haruna Roja, shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna kuma elda mai zaman kanshi.
Roja, barka shigo a cikin zauren demokuraɗiyya.
Amin.
Ka san kai a cikin shirin cikin zauren sananne ne.
Gaskiya ne.
Yake mukan yawan gayyato ka kamar idan haka ta taso.
Alhamdulillah.
Madala. Roja, kashe-kashen nan da ake ta yi a jihar Plateau yana neman ya baya da kura. Matsalar nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kaga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyarar jaje, ƙarshe ya tsaya a airport saboda wasu rikice-rikice ake ganin za su biyo baya. Cikin shawarwarin da ya bayar, musamman a ɓangaren tsaro, yana ganin za a iya sa wato kyamarorin sirri na CCTV domin a riƙa ɗauko ainihin gundarin matsalolin da suke samu asali. Amma me yasa matsalar nan take ci take cinyewa ne a jihar Plateau?
To alhamdulillah, farko dai ya kamata mu kalli abin
a faifai.
A buɗe shi, saboda duk abin ai shiru yadda ne. Duk lokacin da wani abu yake faruwa ake ce maka kai shege ne, ka san da ubanka kuma kai shiru. Kaga wanda ba su san kana da uba ba, in baka faɗa ba, duk in suka tashi za su yadda kai shege ne. Najeriya nan, musamman arewacin Najeriya, inda Allah ya haɗa, akwai inda Kiristoci da yawa suke, Musulmai da yawa suke. Mu a irin namu tunanin da irin koyarwa da addinin mu, kowa akwai iya matsayin da Allah ya bashi a rayuwa, wanda duk wanda ka samu a duniya Allah ya halicce shi, dole tunda ba kai kai shi ba sai ka haƙura ka rayu da shi. Mutane suna underrating ɗin addinin Musulunci, musamman wanda ba su zo kusa da addinin ba. A cikin Kiristocin nan akwai mutanen da sun fahimci addini na Musulunci saboda sun zauna da Musulmai. Akwai mutanen da kuma ƙin jini ya ƙi yadda, ya hana su su tsaya ma su saurara ko su zauna da Musulmai don su fahimci addinin Musulunci. Cikin Musulmai akwai mutanen banza, cikin Kiristoci akwai mutanen banza wa'anda saboda damuwarsu suna iya kawo kowace kalan matsala. Idan ka lura, mutanenmu, manyanmu da ƙanananmu, ana kiran mu da 'yan ta'adda don mun runguma hannu mun yi shiru kuma mun yadda. Ai shiru yadda ne. Wa'annan mutanen a amfani da hankali wanda ya fi amfani da agogo. Ka kalli Najeriya, yankunanta, musamman arewacin Najeriya, kuma sai ka ɗauka dalili na hankali da tunani da ilimi. Idan ana faɗa da Kiristoci ne saboda a matsayinsu na addininsu ana so a ƙarar da Kirista ko Kiristiyaniti, Sokoto akwai Kiristoci, an fi su yawa. Zamfara akwai su, Kebbi akwai su, Katsina akwai su, Kano akwai su, Jigawa akwai su, akwai su a Gombe, akwai su a Bauchi, akwai su a Adamawa. Saboda menene ba a yin faɗa a can? Ana iya zuwa rana ɗaya a kashe mutum 100 ko 200 a Zamfara, amma tunanin musulmi bai taɓa bashi wani tuggu ne na Kiristoci suka yi a ce a afka musu a hau kashe su, ba a taɓa yi ba. Ana yi a Kebbi, ana yi a Niger State. Me yasa sai a Jos ne kaɗai ake yin wannan faɗan? Jos ɗin nan kuma sai wani ɗan ɓangare na kudancin jihar Kaduna a da. Kudancin jihar Kaduna da suka tsaya su ma suka natsu suka kalli abin da yake haɗa faɗan, bai da wani dalili yanzu ba a bari ba. Duk lokacin da aka samu shugaba adali wanda zai tsaya saurarar da mutanensa cikin yadda Allah, mu akwai mutanen da muka yi rayuwa da su, Kiristoci ne, a ma'amala sun fiye mana musulmai. Wallahi tallahi Kiristoci ne, ma'amalar da muka yi da su ta fiye mana ta kuma a kiristocinsu. Allah ne ya haɗa mu muka rayu tare. Amma yau duk abin da ya faru, 'yan Jos za su fito kan titi su tare su kashe musulmi ko daga ina yake. Kuma ala kulli halin idan suka tashi za su shigo midiya suna faɗa su da ƙasarsu, su da garinsu, musulmai sun dame su, suna ganin ya kamata a bar su su ƙarar da musulman Filato. Wannan rashin adalci ne. Kuma mu ɗin da muka yi shiru muka yadda mu 'yan ta'adda ne, wulaƙantattun cikinmu 'yan midiyanmu, wulaƙantattun cikin sarakunanmu, wulaƙantattun cikin shugabanninmu, duk wanda kaga yana azarbaɓi yana fusge-fusge magana kujerar shi ce siyasa in ta zo. Eh mana, me amfanin midiya arewa musamman tamu? Kwanaki an yi magana akan wata shinkafa a jihar Kano aka yi. Duk wani ɗan midiya na arewa, musamman musulmi, wanda ma bai yi magana ba ya sa baki, wanda bai sa baki ba ya yi sharing ko ya yi liking. Amma duk wannan masifan da suke yi faruwa, mun yadda mu muna meeting a masallaci kamar yadda suke cewa. Musulmi ne zai tsaya meeting a masallaci saboda wani? Wallahi babu ranan, na rantse da Allah ba a taɓa yi ba. Amma wani mutum ya zo daga wata ƙasa, kowa na ganin shi, yana so ya kawo masifa a ƙasar nan. Manyanmu na gani suna jin tsoro saboda kujerunsu. Shugabanninmu na gani, sarakunan muna gani, 'yan midiyan muna gani. Kowa saboda ka a ce mai ya damu da addini, ka a ce mai. Yau mutanen da aka kashe tsakanin Sokoto, Zamfara, Niger, Katsina State, Maiduguri, Yobe, Adamawa, da mafi yawa cikin jihar Katsina, mafi yawa inda ake takama da yawa, inda ake takama da a fito a yi wani abu kowanne kala. Rana ɗaya ana iya kashe musulmi 300, 400, ko mutum ɗaya baka gani ya yi posting. Kuma ba mu ɗora ma kowa, sai mu ce daga Allah ne, mun ban mu Allah.
To masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan inda muke tattauna da Jamilu Roja, wanda kuma ba bako ba ne a cikin shirin, kan rikita-rikitar da take faruwa a jihar Plateau. Bari mu ɗan tsahirta, idan mun dawo sai mu dora.
Sanata Uba Sani ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri.
Da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don kallon shirin kyan alkawari wanda Hausawa ke yi wa laƙabi da cikawa.
To madalla masu kallon mu, idan yanzu ka kunna cikin shirin Zauren Demokuraɗiyya kenan inda muke tattauna da Jamilu Roja. Roja, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wato abu ne wanda kake faɗi daga zuciyarka don masu kallon mu za su ga wato ɓacin rai ne ke fitowa kai tsaye daga cikin wato daga cikin zuciyarka. To amma wai mai isa matsalar ta ƙi ta ƙi cinyewa, ina ma matsalar take tukuna gundarin ta?
To ita matsalar nan, ka san matsalar Najeriya a da ɓangarori uku ake ɗora mawa. Ana ɗora ma hukuma, a ɗora ma sarakuna, sai a ɗora ma mazauna waje ko idan abu ya faru. Amma akwai abin da ko ba a gaya maka ba, duk ranar da ka ga akuya ta zo gaban kura tana zaginta, kar ka kalli akuyar, kalli bayanta. Ƙila a bayan akuya akwai abin da ya fi kura ƙarfi, saboda duk wautar akuya ba za ta zo haka nan in ba ƙarar kwana ya kawo ta ba ta tunkari kura ta ce za ta zage ta. Sai dai in akuyan nan akwai wani abu a bayanta wanda ya turo ta ta yi wannan abin. Arewacin Najeriya idan ka kalla abin da yake faruwa, 'yan midiyanmu, malamanmu da sarakunanmu da manyan da suke faɗa a ji sun yadda mu wulaƙantattu ne, sannan kuma mu mun yadda mu wulaƙantattu ne. Abu ɗaya ne idan ana nema namu ake lallashin mu gaba ɗaya a Najeriya. Duk ranar da kaga ana neman a kira ɗan arewa, manyan mu su kira mu a yi mitin, malamanmu da sarakuna su kira mu, siyasa ne ta matso. Amma ba su taɓa kiran mu don damuwan mu ba, don abin da yake damun mu. Ba ka taɓa jin ranan ba. An sha yin mitin a ce za a tuna da Sardauna, in aka zo tunawa da Sardauna a ce za a haɗa wani abu saboda arewacin Najeriya, saboda matsalolinmu. Har yau tun da aka fara abu ƙwaya ɗaya, matsala arewa ko damuwar arewa, matsalolin nan in na arewa ne ana haɗuwa Kirista da Musulmi a zauna, fastoci da malamai, sarakuna na kowane ɓangare, mata da matasa. Maganin me aka taɓa yi ƙwaya ɗaya a arewa? Wacce matsala aka taɓa magancewa? Har yau ana faɗan ƙabilanci, har yau ana faɗan addini, har yau akwai matsalar tsaro, har yau ba mu da wuta, har yau ba mu da ruwa, har yau ba mu da aikin yi. Wanda ma muke da shi a da yanzu an raba mu da shi. Da muna noma muna kiwo, da muna da masaƙu, muna da ma'aikatu, da muna da 'yan wuta koya take. Ka kalla shugabanci duk yanda Allah yake juya shi, sai ya ga dama ya ba wanda yake so. An yi lokuta da yawa, amma kullum idan muka ɗauka shugabancin da sa rai ko da tunanin za a yi, ɗan arewa ma musamman ɗan Najeriya ya zama discourage tun lokacin da ya zaɓi abin da yake so, abin bai fitar da shi ba. Ɗan arewa kawai yanzu ba bai da hope kan kowa. Hope ɗin ɗan arewa kowaye shi bai wuce Janar Muhammadu Buhari ba. Tun da Janar Buhari ya gama mulkin shi, arewa na cikin bala'i, sai dai a ci gaba da bindin-bindin. Amma shi Allah ya ce duk inda ka ga tsanani sauƙi na zuwa. Yau shekara ukun a Tinubu ta fi shekara 8 ɗin Janar Buhari da aka sa rai, wanda Tinumbun nan shekara ukun shi ba wanda ya sa rai da rahama, amma Allah ya kutso cikin mulkin Tinubu ya kawo ta.
Dama Roja, ka san tunda ana taɓa magana ne na kashe-kashe da ake a jihar Plateau da wanda daga cikin ɓangaren kudancin jihar Kaduna da Benue. Amma na so in maka tambaya game da ɓangaren siyasa shi ma. Ba na so in naɗe tabarmar shirin nan ban ji.
Da can lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mulki, marigayi Allah ya ji ƙanshi, kai ba mu ganka ta can haka ba.
Ni Jonathan ne.
Ka san Hausa suka ce inda baki ya karkata na ake fitar da yawu.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma na ganka gadan-gadan, alamun sun nuna kai fa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kake.
Shi nake.
Yadda irin waɗannan ƙalubalen da suke shiga suna fita, ga rikice-rikice na yanki da ake fama da su a Najeriya.
Gaskiya ne.
To ta iya yiwuwa kai kana da wasu bayanan da za ka iya.
Ni ina da dalilai na. Duk ɗan adam ɗin da kaga na yi, ni ba ina siyasa irin ta kowa ba ne. Kamar yadda babu ruwana da fati, babu ruwana da gayya. Duk gayyarku, idan na fahimci gaskiya a nan, Bola Ahmed Tinubu ina da tarihin shi daidai bakin gwargwado. Bola Ahmed Tinubu an taɓa yin helkwata a Lagos, ko ba haka ba ne, lokacin mulkin soja kafin a dawo da ita Abuja. Amma ban san wani ɗan adam a Lagos wanda Allah ya halicce shi cikin garin Lagos aka yi alfahari da shi kamar Bola Ahmed Tinubu ba. Zahiri da baɗili. Har yanzu cikin mulkin da ake, in ka ji muna kuka 'yan arewa, za a ce ka duba kakaf abin da zai yi ma Lagos kaɗai, duka Najeriya sai ya raba abin uku, ko ba haka bane, ya kai garinsu a matsayin shi na ɗan yankin, ya ce ai to don haka yasa nake ƙaunar shi, saboda tarihi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙan ma ko ina rahama a duniya, amma ya ce Allah ya azurta Maka da Madina. Duk mutumin da zai roƙan ma 'yan uwan shi arziki, to mutumin kirki ne. Ban taɓa jin wanda ya mu'amala da Bola Ahmed Tinubu ya yi ladama ba. Dan yanzu kowaye zai fito a arewa, ko kafan mamaci ne, wallahi ba ni zaɓen shi. Bola Ahmed Tinubu zan zaɓa. Lokacin da Buhari ya fito, ai kaga ban zaɓe shi ba. Na yi Jonathan Goodluck saboda dalilai na. Buharin nan a tarihi cikin wa'anda Allah ya ba sa'a a Najeriya, su Buhari na ciki. Allah ya ba su dama tun suna 'yan ƙananan yara suka zama matasa cikin dama har shekaru ya kama su. To tarihi kakaf na bi tun daga Daura har cikin garin Katsina, Buhari bai da wani tarihi wanda zan duba wani abu a matsayin shi na wanda duk ya riƙe wa'annan mukaman wanda zan nuna in ce wannan shine abin alfahari na a matsayina na Bakatsine. Shi yasa a lokacin na ƙi zaɓarsa. Shi kuma Jonathan a lokacin na kalla garin su Otuoke, na taɓa zuwa, na jajje ma, na ga irin ƙoƙarin da ya yi ma mutanensa da yankinsa. To ni abin da nake fahimta kenan, ba yanki ba.
Ta iya yiwuwa shi sa ma nake ganin ka da Sanata Uba Sani, ka ce kai baka jam'iyya. Yanzu kuma ga Sanata Uba Sani a jam'iyyar APC, ka riƙe shi kam.
To ai an taɓa yin jam'iyyar APC, ai kaga da Malam Nasiru na nan, ai ban yi APC ba. Ai dalili ne yake sa a yi, ko ba haka bane? Malam Nasiru ya zo da masifa da azaba da cin zarafi da wulaƙanci. Mu kuma duk ɗan adam ɗin da zai yi, ai mun yi ma Malam Nasiru addu'o'i. Yau na ji wannan waye ake ce mai Jangebe ne menene mai wata midiya yana wani surutai akan wai an yi ma Malam Nasiru, kaman su Tinubu sun yi ma Malam Nasiru butulci, su Malam Uba Sani a matsayin shi na wanda da shi aka yi APC. To shi wannan mutumin ya manta da Allah. Duk ƙoƙarin da Fir'auna ya yi ma Annabi Musa ya hana ya hallaka shi. Ai shi azzalumi idan Allah ya tashi rushe shi zai iya haifar ɗa ya kai ƙarshen shi.
Yanzu ga ADC ta zo tana so ta tunkuɗa gwamnatin jam'iyyar APC ma gabaki ɗaya ta tara ta a gefe ita ta karɓi ƙasa.
Ita magana ADC, bari ka ji, in Allah ya lalata jarin mutum kakka yadda ku haɗa kuɗi. Su Malam Nasiru ko wucewa suka zo suka yi maka sannan in ba sai abu ya lalace ba sheki nake. SDP ta taso da karshashi da mutunci. Kalli daraja irin ta Almustapha wajen talakan arewa. Wallahi yana zuwa da ya haɗa jari da mai karayyan arziki. Yanzu kana jin Almustapha wucewa kawai Malam Nasiru ya zo ta SDP ya yi musu sannan Allah ya rushe ta. To wannan masifar ita ta shigo ADC. Wallahi na rantse maka da Allah, ba ni bane Allah, da su Malam Nasiru ba su zo ADC ba, da yanzu ƙarfin ta ya wuce tunaninka. Amma suna shiga ba gashi Allah ya tona mata asiri. Bari ka ji, akwai bayin da wallahi kakka ya dasi maka Allah ya isa. Su Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i sun faɗa da manyan bayan Allah.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko ba komai da Alƙur'ani aka san shi. Kalli irin su El-Zakzaky, ka kalli irin su wannan mutumin na Sokoto da ya ce har Sokoto aka je aka kamo shi. Ya za a san mutum da Alƙur'ani, ka tone shi faɗa Allah ya ƙi shiga mai?
Roja, Lokaci yana hararen mu.
Ba abin da suka yi maka ba. Ba abin da suka yi ma.
Masu kallon mu, Roja kenan ne shigo a cikin zauren. Farko muka fara tattauna batutuwan kalubalen kashe-kashe da ake a jihar Filato da kudancin jihar Kaduna da ma Benue. Daga baya kuma muka tsallaka babun siyasa. Ina ganin saboda yanayin lokaci na bayan kyamara yana ta ɗaga mun hannu yana cewa mun shiga wani lokacin ma na daban. To ina ganin Roja, akan haka wani lokacin zan kuma gaito ka cikin zauren sai mu kuma tattauna.
Ba komai, Allah ya sa.
To masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a yankunan salula. Baya ga waɗannan shirye-shirye akwai kuma shirye-shirye masu zafi da muke ɗora muku a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. To a madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne ya sada da ku, sai kuma bakon nan cikin zauren Shahab Abdullahi sunana nake cewa sai an jima ku daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Jamila Haruna.